Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta hana gudanar da tarukan ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens a faɗin ƙasar. Ƙungiyar ce ta sanar da hakan a cikin wata sanarwa da ta fitar, inda ta ce ma'aikatar cikin gida ce ta sanar da ita wannan mataki a lokacin da Alternative ɗin ta nemi shirya wani babban taro a jihar Maradi. Ƙungiyar ne tana shirya irin waɗannan taruka lokaci zuwa lokaci a cikin ƙasa baki ɗaya kan batutuwan da suka shafi kare haƙƙin ɗan adam da dimokuraɗiyya da kasafin kuɗi da sauransu. Ibrahim Diori memba ne na ƙungiyar ta Alternative, kuma ya maci Ma'ilan Isufu ƙarin bayani kan wannan batu.
Mun je Maraɗi za mu yi shari'a Asabar da ta wuce 28 ga wata. To mun je da marice, juma'a muka je da marice saboda Asabar za mu yi taron. Cikin dare wajen ƙarfe 8 wakilinmu na jihar Maradi sai ya ce mai a shi an kire shi a kwamsariya, an ce mishi ya zo. Na ce mishi to ya zo ya tarda ni nan masauki mu je tare. Muka tai, suka ce a taro za a yi gobe na Alternative Espaces Citoyens a Maradi, sun samu umarni daga sama na hana shi. Daga lokacin na ce ina da tambaya, a ina ne sama? Ya ce a daga minista ta cikin gida nan ne zancen ya hoto, an ka turo musu takarda aka ce a hana wannan taron. Sannan na tambaye shi wai wannan taron an hana shi ne a Maradi kaɗai ko a duka, tunda ba Maradi ba za mu yi shi? Ya ce a ga wasiƙa da aka turo mishi ya karanta, ya ce a ƙasa baki ɗaya duk inda Alternative ta tana da wannan taron an hana shi.
To ya kaji da wannan hani da aka maku?
Abin ni ya bani mamaki ƙwarai. A ce za a taro bisa kan abin da shi a haƙi na abinci da mutane suka ci suka sha, a ce a hana shi. Alhali abu ne da yana rubuce a ƙarara cikin wannan sabon kundin tsarin mulki na ƙasarmu da sojan suka yi. Kuma yana cikin yarjejeniya ta ƙasashe da dama wanda ƙasarmu ta rattaba hannu a cikinsa. Kuma haƙƙi ne na ƙungiyoyi na farar hula su yi taro, su yi nazari bisa kan matsalolin da mutane ke fuskanta.
Kamar wannan umarnin ya shafi dukkan tarurrukan da ƙungiyoyin fararen hula ke shirya ko a'a waɗanda ƙungiyar Alternative ta shirya ne kaɗai umarnin ya shafa?
Mu ne kaɗai aka hana mayan wannan taron. Shi ne abin da ya ɗarme mana kai, da doka ce aka ɗauko wanda an ce an hana taro wannan ta shafi kowa. Wannan ƙuduri ne aka ɗauka na musamman da a ce a taron da Alternative ta tsara shi ne aka hana.
Amma a cikin takardar da aka karanta muku, ko an bayyana muku dalilan da suka sa aka hana waɗannan tarurruka?
To sai dai in zuwa gaba za su ba mu dalilan. Amma wannan umarnin da aka ba mu fasa ka a yi wannan aikin, ba a ba mu hujja ko musu kala zarartan ba.
To ita ƙungiyar Alternative ta amince da wannan umarni, ta fasa waɗannan tarurruka kenan?
Eh to, tunda yin ƙarfi ne an ce muna ba a yi, muka daina, ba mu yi ba. Muka kire duka wannan a wakilanmu na waɗanda muka ce masu tsarin wannan taron, muka je a wannan zancen yanzu babu shi. Mun ka dawo, ni ne na shugabanci wannan tawagar, mun sa hita muka komo Yamai, mun ka zo muka zamana, yanzu za mu samu su ido magani wai ina ne aka dosa.
Menene tasirin shirya irin waɗannan tarurruka, ko akwai wata barazana da ake ganin suna yi ga ƙasa?
Wannan taron ba ta yiwa a zarge shi da wata barazana, saboda taro ne wanda an saba yi fiye da shekara 10 bai taɓa kawo cikas ko guda ba. Kuma cikin wannan taron mu muna kira ƙungiyoyi ne na farar hula, musamman na macaya da manoma, mutanen karkara. Kuma muna kawo wakilan gwamnati su ma su ƙara bayanin su abin da za a ga cikin taron. Sanda muka yi takarda muka tura musu, wane kaza zai magana, wane kaza zai magana. Cikin waɗanda za su magana su ne akwai wakilan gwamnati. Ba wani zance ba za a yi bisa kan wani abu, ci maka ce kawai muka tsara zance bisa ta hira shekara 10 muka yi shi. Wannan abu ne da ba wanda zai iya zarge shi da zai iya kawo wani cikas.